Assalamu alaikum Core miners, ina kuwa fatan alheri. Duba da mainnet na Core zai iya kasancewa a kowane lokaci tunda babu tsayayyen rana officially da ya tabbata daga su DAO. Hakan ya dace a ce waɗanda suka makara ba su yi gwajin transaction na Core ba, yana da muhimmanci su yi test transaction ɗinsa kafin a fara na gaskiyar. Wannan testnet ɗin yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Mu koye shi kafin mu fara yin na gaskiyar. Da farko dai, abubuwan da ake bukata domin gudanar da transaction ɗin su ne kamar haka. Na farko, ana buƙatar wallet ta MetaMask. Na biyu, ana buƙatar URL da zai linking ɗin MetaMask wallet ɗinka da kuma Satoshi app ɗinka. Sannan na uku, ana buƙatar mallakar sulallan Core waɗanda za a yi transaction na gwaji da su. Yanzu za mu fara da nuna mana yadda za mu saita ita wallet ɗin ta MetaMask, ma'ana yadda za mu sauko ta, mu saita ta, mu buɗe, sannan da yadda za mu haɗa MetaMask wallet ɗin namu da kuma app ɗinmu na mining Core na Satoshi kenan. Yanzu dai da farko za mu shiga Play Store mu searching MetaMask. Bayan mun shiga Play Store mun yi searching MetaMask, sai mu yi downloading ɗinsa, ma'ana mu installing ɗinsa. Bayan ya kammala installing, za mu buɗe shi. Sai dai wajen shiga farko, in ka tashi shiga zaka buɗe, wani lokacin yana ɗaukar tsayin lokaci kafin ya buɗe. Zaka in ma ya jinkiri sai ka jira shi. Bayan ya buɗe, za mu danna nan ƙasa inda suka sanya "Get started", sai mu sake danna nan wajen da suka sanya "Create a new wallet". Bayan ya kawo mu nan wajen, sai mu sake danna "I agree". Shafi na gaba da zai buɗe muku shine za a buƙaci ku ƙirƙiri password, amma kuma password ɗin ana so ya haura harfa ko kuma lambobi guda takwas, ma'ana kar a yi ƙasa da takwas. In aka yi ƙasa da takwas ma ba zai yi ba. Ga misalin password ɗin zan sanya. Sai dai wannan fa na kawo shi ne kawai a matsayin gwaji, don haka wanda ya sama zai buɗe kar ya sa irin wannan password ɗin mai sauƙi. Kawai dai an yi wannan ne don gwaji. Sannan bayan kun creating password ɗin, za ku danna ƙasa ku yi confirming domin a tabbatar da cewa kun sanya shi daidai, shi password ɗin kenan. Bayan kun samu tabbaci a kansa, sai ku danna "Create password". Bayan ya buɗe muku nan, sai ku danna "Start", inda aka sanya "Start" ɗin nan, "Start again" kuma sai ku sake danna "Start". A nan kuma za ku sanya password ɗinku ne da ku ƙirƙira a farkon buɗe app ɗin yanzu. Bayan an sanya, sai a danna "Confirm". Sai ku danna nan waje inda aka sanya "View". Zai buɗe muku passphrase ɗinku, ma'ana kalmomin mabuɗin sirrinku wanda da su za ku yi amfani nan gaba za ku buɗe wallet ɗinku ta MetaMask. Don haka in kuka danna "View", zai buɗe muku passphrase ɗinku. Za ku ga jeren giyar passphrase ɗin guda 12, ma'ana kalmomin mabuɗin sirri kamar irin na Pi Network kenan. Sai dai na Pi su sun bambanta. Su na Pi Network ƙwara 24 ne, su kuma a wannan wallet ɗin na MetaMask za ku ga ƙwara 12 ne. Kun ga an samu bambanci. A nan abin da suke so shine mutum ya fara samo takarda ya rubuce waɗannan kalmomin tsaf, kuma a tabbatar da cewa yadda suke a haka haka aka rubuta su, har lambobin yadda aka tsaro su daga na ɗaya, na biyu, na uku, step by step ɗin nan, haka ake so ka rubuta su. Ko yaya ka gotar da wani, ma'ana ta biyar ka da ita ta ɗaya, ko kuma ta shida ka da ita ta uku, to kasa an samu matsala. Ba a so a samu ragi ko ƙari na wani harafi wani. A yadda suke haka za a rubuta su. Sannan a tabbatar an sanya su a waje mai tsaro, an adana su. A tabbatar da cewa an adana passphrase ɗin nan, a tabbatar da cewa passphrase ɗin nan sun samu tsaro, cikakken tsaro. Sannan abu na gaba, bayan kun gama rubuta passphrase ɗin naku, sai ku danna "Continue". Bayan danna "Continue", zai kawo ku nan pejin inda za a tabbatar da cewa, ma'ana za a buƙaci a tabbatar da cewa shin kuna tare da wannan passphrase ɗin naku. Shine abin da ake so mutum zai yi shine sai ya jera wannan passphrase ɗin a nan domin a tabbatar cewa ya rubuta sun kuma ya killace su kuma ya rubuta su daidai da ake so, don gudun kar ma sai bayan ka buɗe wallet ka zo sa sai ka ga ba daidai ba. A'a, ana so a tabbatar tun daga nan. Da a nan wajen koda da kuka yi kuskuren koda ɗaya ne, ma'ana harafi aka yi kuskure ko kuma aka canza mazaunin wani kalmar, koda guda ɗaya ne, to ba zai wuce ba, zai ta nuna mana bai yi daidai ba. Yanzu mun gama jera su, sai dai kash, kun ga sun sa mana launin ja alamar bai daidai ba, ma'ana dai akwai wajen da aka yi kuskure, ba a sa kalmar daidai ba, ko kuma kai mixing wani abu a haka. Amma bari mu sake bibiyar passphrase ɗin mu ga inda aka sami kuskuren. Yauwa, na gano ga inda matsalar take.
Idan ba mu manta ba, ai sun ba mu kalmar charge a gurbi na 12 ne, ba gurbi na uku ba. Kun ga kenan mu mun sa kalmar charge ne a gurbi na uku maimakon gurbinta na 12 ne. Ita kuma kalmar da ya kamata ta kasance a gurbi na uku ita ce muka maida ita a gurbi na 12. Don haka yanzu sai mun gyara. Yanzu bari mu gyara ko ce mu maida ita gurbinta na da yadda take. Yauwa, success. Bayan mun gama mai da su, ya nuna mana success. Yanzu mun jera su yadda suke. Da haka yanzu komai ya yi daidai. Don haka sai mu danna nan wajen inda suka sanya complete backup. Za su ce mana congratulation. Shikenan, wallet ɗinmu ya buɗe. Sai mu danna nan inda suka sanya done. Yauwa, yanzu mun yi gama create na wallet ɗinmu successfully. Abin da ya rage yanzu nuna mana shine yadda za mu yi generating na network ɗin Core ɗinmu, ma'ana mu wanzar da ita a cikin MetaMask ɗinmu. Da farko dai za ku danna waɗannan 'yan layukan. Bayan ya buɗe nan, sai mu danna daidai nan inda aka sanya browser ɗin nan. Bayan mun danna, sai mu jira ya buɗe mana, zai kawo mu nan pejin. Abu na gaba da za mu shine za mu danna nan wajen na search ɗin nan, sai mu rubuta wannan URL ɗin masu zuwa. Mu rubuta https://test.btcs.network. Bayan mun kammala, sai mu danna searching. Sai dai shawarar da zan bayar shine mutum kafin ya zo nan ya tabbata ya fara kwafar URL ɗin a takarda tukunna. In mutum ya fara kwafa, dan sai ya zama idan ya zo kawai kwafa zai rinƙa yi yana rubutawa. Yau bayan mun yi searching ɗin, zai shigo da mu wannan shafin. Sai mu yi scroll zuwa can ƙasa. Sai ku kalli daidai nan wajen da suka sanya add Core network. Don haka sai mu danna shi. In muka danna shi, sai mu zaɓi approve, sannan sai mu ƙara zaɓa switch network. Shikenan, automatically yanzu mun yi generating na Core wallet. Idan muka dawo, za ku ga ga Core wallet ɗin. In muka yi back, za ku ga Core wallet ɗin ya bayyana. To yanzu dai me ya rage mana? Abin da ya rage mana shine za mu nuna yadda za mu haɗa MetaMask da kuma Satoshi, sai kuma za mu nuna yadda transaction ɗin zai gudana. Da haka abin tambaya kuma, to da wane Core ɗin za mu yi transaction ɗin? Amsa: an ware wasu Core na gwaji waɗanda za mu rinƙa amfani da su ɓangaren test ɗin, sannan kuma ba su da wata daraja. Sannan wani ƙarin tagomashi, idan kuma mutum ya kasance sabon fara transaction ne da wannan Core ɗin na gwaji, to idan kai transaction na ɗaya, na biyu, na uku, a yi so uku, za a rinƙa baka hashcat 10,000 10,000. Da zarar ka tura wani Core na gwaji, sai ka je ka danna receive hashcat. Mun gama, zan nuna mana da za mu yi receiving. To yanzu abin da za mu fara yi shine za mu je mu fara haɗa MetaMask ɗinmu da kuma Satoshi app ɗinmu. Da haka kafin mu tafi, za mu danna receive. In muka danna receive ya buɗe, sai mu danna daidai wajen copy ɗin nan, ma'ana mu yi copy na wallet address ɗinmu, ko na ce account ɗinmu na wallet ɗinmu. In muka yi copy, ma'ana dai za mu yi copy ɗin wallet address ɗin wanda da shi za mu yi amfani wajen haɗa MetaMask ɗin da Satoshi, sannan kuma da shi za mu yi amfani wajen samo wannan Core ɗin na gwaji. To bayan mun gama copy, kai tsaye za mu koma application ɗinmu na Satoshi. Idan muka shigo app ɗin namu, sai mu yi scroll can ƙasa, za mu ga wani waje da suka sanya add wallet address. To sai mu danna shi, za mu ga pop-up cewa mu sanya wallet address ɗinmu a wannan wajen. Don haka sai mu danna ɗan yatsanmu, rubutun paste zai fito. Don haka sai mu danna paste ɗin, za mu ga wallet address ɗin a ciki ya bayyana kamar haka. Da haka sai mu danna confirm, zai ce mana wallet address adding successfully. Shikenan, yanzu mun haɗa MetaMask da kuma Satoshi app ɗinmu. To yanzu abin da ya rage mana shine za mu je mu samo waɗannan Core ɗin na gwaji wanda za mu yi gwajin transaction ɗin da su. Don haka yanzu sai mu zo daidai wajen nan da suke sakin announcement, sai mu clicking a kansa. Idan muka buɗe shi ya shiga, akwai wani link da suka ajiye mana tun kwanaki da suka saki update ɗin da za mu rinka zuwa muna fetching ɗin shi Core test ɗin na gwaji. To shi za mu je mu shiga. In muka scroll mu tafi a hankali zuwa ƙasa, za mu lalubi wani waje link daidai inda aka sanya "Fetch test tokens from Percent". Bayan mun danna link ɗin, zai kawo mu nan, sai mu danna ɗan yatsan mu, A nan mu sake pasting na wallet address ɗinmu a ciki, za mu ga wallet address ɗin ta bayyana. Nan kuma za mu tabbatar da cewa mu ba robot ba ne, shine ta hanyar danna wannan akwatin, zai yi ɗan scroll ya rinƙa juyawa, shikenan ya yi verify cewa mu ba robot ba ne. Amma wani zubin yana nuno mana hotuna, a ce mu ware wani abu kaza a ciki, kamar a nuno hoton wasu abubuwa barkatai, a ce mu ware hoton motoci ko kuma mu ware alamun crosswalk, ma'ana wannan shaidar da ake ta kan titi na masu tsallaka titi, da sauran dai abubuwan da za a ce mu nuna su, mu tattaɓa, mu nuna, mu ware domin a tabbatar da cewa eh, ba robot ba ne. To bayan ya gama verify na cewa ba robot ba ne, bayan ya yi good kamar haka, sai mu zo daidai nan wajen da suka sanya get Tico, ma'ana test Core kenan, ko na gwaji. Muna dannawa za su ce mana funded success in transaction. Shikenan, idan muka koma wallet ɗinmu yanzu za mu ga sun sanya mana Core ɗin ƙwara ɗaya wanda za mu yi gwaji da shi. Mutum in ya ga dama zai iya zuwa kullum ya rinƙa shiga wannan link ɗin, suna ba shi wannan Core ɗin na gwaji. In ka ga dama kuma ka bar guda ɗayan ma ya ishe ka ka rinƙa gwajin da shi, tunda in ka tura mutum zaka ce ya dawo maka da wanda ka turo mai. Kun ga guda ɗayan ma ya ishi ka yi gwajin transaction, ba sai kana zuwa kullum kana ɗiba ba. Sannan wani lokacin idan mutum ya zo ya danna, ya ɗora wallet address ɗinsa, ya danna get Core ɗin nan, wani bin ba a tura masa, sai ka je ka duba MetaMask ɗin wallet ɗinka, sai ka ga Core ɗin bai bayyana ba, ma'ana ba a turo ba. To wani bin ana samun wannan akasin. To abin da mutum zai yi shine zai rinƙa ci gaba da jarabtawa akai-akai har sai sun sanya masa. Wato yanzu dai bari mu koma MetaMask ɗinmu. Yawwa, yanzu muka duba ga Core ɗinmu ƙwara ɗaya da suka turo mana ya shigo, wanda da shi za mu yi amfani yanzu wajen gwajin transaction. Yanzu abin da ya rage mana shine yadda za mu yi transaction ɗin. To da farko dai mutum shi kaɗai ba zai yiwu, shi kaɗai ba zai ce zai yi gwajin transaction ba, dole sai ya samu wani wanda za su yi gwajin transaction ɗin tare. To don haka sai ka lalibi, sai ka tambayi ko ka binciki wane ne ka san ya riga ya yi buɗe MetaMask ya haɗa ta da Core ɗinsa, sai ka ce dan Allah wane, ina son wallet address ɗinka na testnet Core, sai mutum ya turo maka, kuma sai ka tura masa. To da farko dai mu kaddara na yi wa wani magana ta WhatsApp, na ce masa ya bani wallet address nashi. To bayan na shiga WhatsApp ya turo min wallet address ɗin gashi, sai na danne shi, na yi copy ɗinsa, sai na koma MetaMask ɗina. Bayan na shiga, tunda ni zan tura masa Core ɗin, sai na danna send tunda ni zan tura masa. Idan kuma wallet address ɗina zan yi copy na bashi, shi zai turo min, sai na danna receive, sai na copy kamar yadda za mu gani a nan gaba. To yanzu ni zan tura masa, sai na danna send. In na danna send zai buɗe min nan. A nan wajen zan sanya wallet address ɗin da na abokina da ya turo mu wanda na copy yanzu a WhatsApp, shi zan danne ɗan yatsa na, sai na danna paste. To yauwa, gashi in na danna paste gashi na sanya wallet address ɗin a ciki. Yauwa, akwai wani abun lura, idan muka lura nan wajen sun sanya mana add this address to your address book, ma'ana idan muna so za mu iya danna rubutun nan sai mu rubuta sunan mai wallet address ɗin mu adana shi. Ma'ana dai wannan abin da yake nufi, za mu iya saving ɗin wanda ya turo mana wallet address ɗin, ya zama na nan gaba in mun tashi kawai shiga za mu ga sunansa, ga wallet address ɗinsa a jikin sunansa, kawai sai mu danna sunan sai mu tura masa, ba sai mun ce na turo mana wallet address ba. Kamar yadda ake a banki kenan, za a iya saving beneficiary ka adana shi, in ka zo tura masa kuɗi ta banki kai tsaye account number ɗinsa da komai details suna maƙale, kawai sai dai ka danna ka tura masa. To shi ma kamar wannan ne amfanin nan wajen kenan. Sannan in ka tashi saving wallet address ɗin, sai kai saving da sunan da in ka tashi za ka gane. Yanzu mun yi saving wallet address ɗin nan, sai mu danna next. Abu na gaba kuma zan rubuta adadin Core ɗin da zan tura wa shi Muhammad ɗin da ya tura wallet address ɗinsa, sai na sa 0.5, shine adadin Core ɗin da zan tura masa. To bayan ka sanya adadi sai ka danna send. Shikenan Core ɗin 0.5 ya tafi zuwa ga wallet ɗin Muhammad. Yanzu shi kuma shi Muhammad zai shiga wallet ɗinsa. Bayan ka tura masa zai shiga ya dawo maka da wannan Core ɗin da ka tura masa 0.5. Shi ma zai yi kamar yadda kai zan ya shiga wallet address ɗin ya danna send, ya pasting ɗin wallet address ɗinka, sannan ya rubuta, in ya ga dama zai yi saving, Sannan sai ya rubuta adadin code ɗin da zai turo maka, sai ya danna send. Yanzu ku zuba ido, yana ƙarasa zuwa code ɗin, za ku ga wannan balance ɗin ya ƙaru, shi kuma balance ɗinsa ya ragu. To yanzu tunda mun kammala transaction, abin da ya rage mana sai mu koma app ɗinmu na Satoshi, mu claiming na hashcard ɗin da suka alƙawarin cewa in muka yi transaction muka tura wani ko na test za su ba mu hashcard 10,000 a sabon yi kenan, in tsoho ne kuma za su baka 3K. To mun shiga muka yi scroll can ƙasa, idan muka scroll can ƙasa sai mu danna daidai na in suka sanya claim hash. Shikenan za su ce mana "Successfully receive 10K hash." Wannan shine dai a taƙaice game da gwajin transaction. Idan akwai wani wanda bai fahimci, bai gane wani abu da ya faru a cikin bidiyon ba, ko kuna da wata tambaya, za ku iya isar da tambayar ku. Muna murnar kasanto ku a tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV.